Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau, a cikin yardar Allah da taimakonsa, zan kawo 'yan takaitattun bayanai akan wasu manya-manyan fa'idodi wanda Habbatus Sauda yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Babu shakka Habbatus Sauda ya kasance wani tsiro ne mai tarin albarka da daraja wanda yake da dogon tarihi, yake da kuma dogon asali. Habbatus Sauda babu ciwon da baya magancewa sai mutuwa da kuma tsufa. Wannan ne ya tabbatar da cewa Habbatus Sauda yana da daraja sosai kuma yana da tarin fa'idoji. Daga cikin irin fa'idodin da Habbatus Sauda yake da shi, akan haɗa shi a cikin kowane irin magani domin ƙarfafa maganin tare da sa maganin ya yi saurin tasiri a jikin mutum. Sannan ana amfani da Habbatus Sauda wajen magance matsalar iska. Mace ce ko namiji wanda yake fama da matsalar iskokai, matsalar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, to mutum ya riƙe Habbatus Sauda shi kaɗai ya isa. A duƙufa a riƙa tafasawa a ruwa ana sha kaman shayi, a riƙa sawa a garwashi ana turare da shi. Sannan a samu mansa a riƙa shafe jiki da shi. Insha Allahu za a samu sauƙi in Allah ya yarda. Ana amfani da Habbatus Sauda wajen magance matsalar sanyi, sanyin jiki ko sanyin mara. Kai, a taƙaice dai yana magunguna masu tarin yawa wanda ba zai yiwu a ce sai mun lissafo su gabaki ɗaya ba. Amma duk abin da ka ji ya dame ka, to nemi Habbatus Sauda kai amfani da shi. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.